Assalamu alaikum wa rahmatullah. A yau za mu tattauna game da zaman da ministocin ƙasar Libya suka yi game da abin da ya shafi bakin haure da suke a cikin wannan ƙasa ta Libya. Shin menene dalilin da ya sa ake kama waɗannan bakin haure a wannan ƙasa ta Libya, ana kulle su, ana musu abin da aka ga dama? Wannan kenan. Kar ku manta, mai magana Al'amin Ali ɗan talaka ikon Allah amanan Baba Cani. Idan zaka neman bidiyoyi na ko labaran da nake postawa, zaka samu su a cikin abubuwa guda biyu. Na farko, a saman TikTok zaka rubuta Al'amin Ali ɗan talaka, zaka ganin kwantiki na ya taso, zaka dinga samun labarai na a can. Idan kuma a YouTube ne, zaka rubuta Al'amin Ali FLJ TV, za ka ringa ganin labarai na. Don haka ku ringa zuwa a wannan wurin kuna subscribe ɗin waɗannan tashoshin nawa. Insha Allahu ta'ala duk wani ingantaccen labari a nan za ka same shi. Mu dawo ɓangaren abin da ya shafi baƙin haure a cikin wannan ƙasa ta Libya, wanda mun gani mafi yawancin al'ummar da suke a cikin wannan ƙasa ta Libya baƙin haure dai yanzu, bancin 'yan Sudan dai da muke ganin sun fara yawa dai, babu mutanen da suke da yawa a cikin wannan ƙasa ta Libya kamar 'yan Nijar. Labarin da zan zauwa in ka muku ba da kai ne zan zo in kirkiro shi ba ko in faɗi abin da na ga dama. Zan saurari zaman da ministocin suka yi na wannan ƙasa ta Libya. Gashi nan kuna gani, wannan shine ake ce ma Sayyid Ra'is Abdulhamid Dbeibah, Prime Minister na wannan ƙasa. Abin da suka tattauna shine zan zo in biya mana. Don haka sai ku kashe kunne da kyau ku saurara. Zuwa kuma a ƙarshe za mu zo mu kawo muku shawarwarin da ya kamata a ce mutane mun bi domin ganin cewa mun kauce ma wannan musiba da take tunkara mu. Kuma na muna alkawari, in Allah ya so ya yarda, gobe a ranar 15 ga watan Maris shekara ta 2025, kuma a ranar 15 ga watan addinin musulunci, watan Ramadana, zan yi ƙoƙari in ta karkare in je ambassade mu ta Niger da take a cikin wannan ƙasa ta Libya wajen manyan mu domin mu tattauna da su kuma mu samu shawarwarin da za su bamu na ganin cewa mun bi doka a cikin wannan ƙasa ta Libya ba tare da wannan matsalan ta same mu ba. Don haka sai mu kashe kunne mu saurara. Prime Minister da ƙasar Libya ya faɗo bota da zafi, ya ba da wata 3 ga wani minista nashi cewa ya zama dole duk wani da yake a cikin wannan ƙasa ta Libya ya zamo cewa ya mallaki takarda, an san wane ne kuma an san wa yake ma aiki. Wannan sako an bada shi ne ga wani minista domin zuwa ga waɗannan sherikoki da kamfanoni duk inda mutane suke aiki. In ba haka nan ba, to kan mutum ya mamaki idan ya nemi amalkin shi bai gane shi ba. Ya misalanta da kanshi, ya ce yana da mutum biyu masu mai aiki, zai iya jiye musu takarda, zai iya musu kaza, zai iya musu kaza. Kafin ka in cika ku da surutu.
راهو عندك 3 شهور.
عندك 3 شهور, yana da wata 3.
بعدين باش تاخذ لنا الكتلة مثلا 2 مليون، احنا نبو يخدموا بمكانات واللي يبوهم كندا ما عادش يلقى حد يخدم له.
Ko mutum nawa ne? Kuna ji.
اللي أنا عندي خمسة انفار نبو يخدموا معي، أنا بندير لهم بطاقة أو تسجيل في منظومة ويبدو عارفين.
Ko musu butaka.
عندك 3 شهور لابد كل واحد تدير له وين يخدم.
Wata 3.
حتى باش حتى نخففوا من المشكلة، المشكلة راي كبيرة.
Saboda ana so a kwashe mutane kenan. A cikin bayani na Firayim Minista na wannan ƙasa ta Libya, kuma ministan haɗin gwiwa ko kuma shugaba na cikin wannan ƙasa ta Libya na haɗin gwiwa, Abdulhamid Dbeibah, ya ce muna da baƙin haure a cikin wannan ƙasa ta Libya kala uku. Na farko, akwai baƙin haure waɗanda gudun hijira ne, yaƙi yasa suka bar ƙasashensu suka zo a cikin wannan ƙasa ta Libya domin samun mafaka. Na biyu kuma ya ce akwai baƙin haure waɗanda sun zo ne domin su je Turai. Su ne irin waɗanda daga can sun ga kalar bizza ta waccan ƙasa. Ina faɗa muku ne kamar yadda yake faɗa, sannan kuma ba komai da ya faɗa ba ne zan katsowa yanzu in faɗa. A'a, mahimman abubuwan da ya kamata ku sani su ne zan zo in faɗa mana. Ya ce akwai waɗanda ana da su daga can ƙasashen su, kafin su zo sun ga yadda rayuwar Turai take, kalan bizzar Turai, kalan sa kayan Turai, kalan cin abinci na Turai, yasa suka ɗauko kafa suka shigo cikin wannan ƙasa ta Libya domin su ƙetara su je a Turai. Na uku kuma akwai waɗanda sun zo ne kawai don neman abin da suka ci, su nemi ɗan abin da za su samu su ci, su kuma ɗan nemi abin da za su yi ma kansu amfani na rayuwa, su jamma a 'yan kuɗaɗen su, su koma a cikin ƙasashen su ba don komai ba. Don haka dalilin da yasa baƙin haure suka yi yawa a cikin wannan ƙasa ta Libya kenan, har suka kai kashi uku kamar yadda ni zadan muku shi daga farko. Ya ƙara da cewa mu ƙasar mu ƙasar alheri ce, muna ma'amala da baƙin haure daidai gwargwado, muna cin abinci tare da su, muna kuma cin abinci tare da su. A shekara ta 2005 akalla an yi lissafi an ga ƙasar Libya tana da baƙin hauren da suka kai miliyan 3. Don haka ba yanzu ne aka fara kama mutane ba waɗanda suke zamne a cikin wannan ƙasa ba bisa ƙa'ida ba. Ana lissafa domin a gane Libya.
Adadin mutanen da take da su. A nashi jawabin kenan, inda ya ƙara da cewa a hali yanzu al'amarin bakin haure ya riga da ya zamo musifa a cikin wannan ƙasa ta Libya. Suna dubi ne ta yadda za su tunkara wannan musifa a cikin wannan ƙasa tasu. Sannan kuma dalilin da yasa suka zauna a saman wannan tabul da kuke gani, ya ce don su ga yadda za su tunkara wannan musiba ne a cikin ƙasarsu. Shi yake faɗin haka, ba ni ba. Ya ce kuma maslaha ta farko da ya kamata a duba, a nashi bayani ya ce ƙasar Nijar, iyakan Nijar, ya ce ita ce lamba ta ɗaya a nashi tunani ta wadda ya kamata a ce an duba domin a ga an kawo ƙarshen wannan matsala ta bakin haure. Kuma wannan maganar nashi akwai wani alamun ƙamshin gaskiya, saboda ita gaskiya gaskiya ce, ba ina daɓa ma kaina yuƙa bane ba. Ƙasar Nijar ita ce ta ba bakin haure damar da dubbannin ɗaruruwan mutane suke ketowa ta cikin Saharar Nijar suna shigowa a cikin wannan ƙasa ta Libya. Amma kafin nan bari mu dan dawo baya kafin mu ci gaba da kora bayani na game da abin da ya shafi wannan zama na ministocin ƙasar Libya da suke tattauna game da abin da ya shafi bakin haure. Menene ya kawo dalilin da ya sa waɗanda al'amura har suka ɓaci suka lalace? Matsalan mutanenmu da suke a cikin wannan ƙasa ta Libya. Yau mu da muke a cikin wannan ƙasa mun san cewa akwai wanda muna tare da shi gida guda, yana harkar sai da ƙwaya, yana harkar giya, yana harkar duk wani abu da wanda muka san cewa wannan abun ba daidai ne ba, amma sai mu yi haƙuri mu tuna nan mu zauna tare da shi, ba za mu kai ƙarar shi da hukuma ba. To idan lamari ya ɓace har aka gane a wannan gidan ana harkar sai da saidan abubuwan da ba su dace ba, to za a shigowa cikin gidan gaba ɗaya sai a kwashe waɗannan mutane. To waɗanga abubuwan suna da ƙarfi matuƙa wajen jawo wannan matsala. Sannan magana na gaba, yawan da muke da shi idan muka je ɓangaren abin da ya shafi masallaci ko kasuwa, muna fitowa ɗaruruwan mutane, sai ta kai 'yan ƙasar na Libya suna ɗaukar bidiyoyi suna ɗora a shafukan zumunta na irin su Facebook, su TikTok da sauransu, suna cewa babbaku bakin haure sun musu yawa a cikin ƙasa, ayyuka ma sun zama duk wani mutane su ne suke yin su ba su ba, ƙasar su ta talauce, ya kamata a ɗauki mataki da sauran abubuwan da suka shafi hakan ga harka dai ta mu'amala na rashin gaskiya, ko kuma faɗa ta haɗa ka da Balarabe, har da mun san cewa suna musguna muna, amma faɗa ta haɗa ka da Balarabe sai kaga ana bugun shi da sauran abubuwan haka, ana yin bidiyoyi ana ɗora a saman shafukan sada zumunta. To ta kai ta tunzura wannan ƙasa ta Libya. Idan ba mu manta ba, a kwanakin bayan gada a ƙasar Tunus an yi irin haka, inda aka ga bakin haure suna bugun ɗan ƙasa aka bidiyo. To a ƙarƙashin wannan ne wannan ƙasa ta Tunus ta yi ta ƙoƙari tana taimaka bakin haure da suke a cikin wannan ƙasa wulakanci da sauransu. Ita ma ƙasar Libya sai ta ɗauka. Sannan kuma wani magana a nan da yankin wajen Highlanders kenan, wajen girgar girgashin da sauransu, akwai wani bidiyo cikin satin da ya wuce da aka sako shi a saman Facebook. An ga wani bakin mutum dan Afirka kenan, aka ɗauka bidiyo shi da kyamara ta ɗauka, inda ya zo ya fashe madubi na mota, ya saci wata bindiga clash ya gudu da ita. Sannan kuma an ga bidiyo na wata tsohuwa, ita ma dai ta zo ta fashe wani madubi na wata mota, ta saci wata jika ko kuɗi ne a ciki ko me yake dai a ciki dai, ita ma ta sata. To ire-iren waɗanda abubuwa da dama suna da tasiri sosai sosai wajen ba da gudunmuwa na ganin cewa an wulakantar da bakin haure da suke a cikin wannan ƙasa ta Libya. Sannan magana na ƙarshe tak tak tak, ɓangaren abin da ya shafi takarda, tsakanin takarda na izinin shigowa da kuma takarda na asal lafiyarka. Akwai mu da bakin haure waɗanda ba 'yan ƙasar gaba da suka shigo a cikin wannan ƙasa, irin sauran mutanen nan na wancan wajen can sun yi shigowa a cikin wannan ƙasa. Kusan mutane ne waɗanda ba sa iya zama kurum, ba sa iya zama, kun san abin da nake faɗa. Har ta kai ana zuwa ana awon jinin su, ana samun diwa waɗanda suke da ciwo irin na wannan zamani, cewa da HIV ko kuma in ce sida ko kuma kanjamau in muna da Hausa. To ta kai ana cewa mutanen mu su ringa yin takardu, tunda dai kun kasa yin takarda na izinin zama ƙasa, an dai ƙyale ku, ko da an da garin Misrata ma mun dai gani, amma ana yi da mutane da cewa ku ringa yin takarda na jini a dai san kana lafiya. Amma mutanen mu ba sa son yin takarda ta jini, kuma kuɗin da ake zuwa a yi ta jini 45, wani wuri kuma dinar 75, amma mutanen mu ba sa je su yi. To ta kai ƙarshe inda Laraba suka gane cewa to mutanen mu suna da muguwar kahon kai, to sai ta kai wannan al'amari ya tashi sama yayi bombing, ta kai ana taima mutane wulakanci. Dan haka mutane, idan za mu gyara, mu ne za mu gyara. Wani yake cewa idan za a gyara a gyara, idan za a gyarawa a gyara, idan aka bata kuma za a ga ba daidai ba. Bari mu dawo cikin bayanin Prime Minister na wannan ƙasa, cewa da Abdulhamid Dbeibah. Suka dawo kan bayanin shi, yace su fa ba hana bakin haure za su yi su shigo a cikin wannan ƙasa tasu ba, a'a, suna neman yadda za su yi mu'amala da su ne a cikin wannan ƙasa tasu, saboda rashin sanin su waye suke a cikin ƙasar su ya sa ƙasar su ta gurɓace. Saboda haka su ba hanawa ne za su yi ba a shigo ƙasar su ba, a'a, suna so a sa doka wacce kowa zai binta a zauna lafiya. Kamar yadda muke gani ƙasar mu Nijar ma gashi nan a kwanan baya da suka wuce, ƙasar mu ta fito da wata takarda cewa duk wanda zai shigowa sai an san wane ne, wurin waye zo, ga takardun shi, ga kaza ga kaza. To su kansu ƙasar su suna so su sa irin wannan tsarin ne, waye shigo a ƙasar su, me ka zo yi, a inda kake da sauransu. Inda ya buga misali ya ce yau ya ce yana da wuya yau ka samu gida inda babu ma'aikaci biyar, ka samu mazara inda babu ma'aikaci biyar. Ba hana za su yi ba, amma yadda za su yi mu'amala da waɗannan baƙin haure a cikin wannan ƙasa tasu shine suke nema, saboda waɗannan baƙin haure Akwai gurɓatattun mutane daga cikinsu waɗanda suna yin abubuwan da bai dace ba, inda ta kai har ƙasarsu ga ta nan ta lalace, wanda mu da muke a cikin wannan ƙasa tun ba yau ba mun ga abubuwan da suke faruwa tsakanin jiya da shekaran jiya da kuma yau. To fa 'yan Nijar, a nan fa takardar ku ta fito. A cikin bayanin da ya kora ya ambato 'yan Nijar, ina ji a ƙarƙashin wannan ne duk ɗan wata ƙasa zai ci alfarmarku, inda ya yi bayani ya ce ka a yi mu'amala da waɗannan mutane mu'amala mara kyau, kar a wulaƙantar da mutane, saboda daga cikin waɗannan mutane akwai mutane musulmai, kuma musulman ma akwai musulman kirki, inda ya ambaci sunan 'yan Nijar, ya ce 'yan Nijar mutanen kirki ne, suna abubuwa na kirki a cikin wannan ƙasa ta Libya duk da suna da yawa. Ya ce kai akwai 'yan Nijar da suna ciyar da Libya. Ya ce ko aje a masallaci a duba ma da sauransu, za a ga 'yan Nijar suna yin abubuwa da dama waɗanda suka kamata da dai yabo. A nan wannan wurin dai 'yan Nijar sun sha yabo.
في نقول لكم في طائفة مسلمة راه جماعة النيجر هذين أكثر التزام حتى من الليبيين في الدين، تشبحهم في المساجد، هو تجمعات اللي بان تو فيها المساجد وفيها الواحد بدأت فيها رمضان، ويفطروا فيهم الليبيين ويوكلوا فيهم، وهذين من حق الليبيين يصدقوا عليهم. وناس مسلمة والله واحد يخدم عندي هنا، أنا إيش بنقول لك؟
Inda ya faɗi ya ce ma a cikin waɗanda suke mai aiki ko kuma a gidan shi ma yana da ɗan Nijar wanda yake mai aiki, kuma ya yaba wannan mutune, ya ce mutumin kirki ne ba. Kun ga tun nan 'yan Nijar ya kamata ku ji daɗi kuma ku yi murna cewa a cikin wannan ƙasa ma da muke, duk da yawan al'ummomi na ƙasashe ƙasashe da muke da su a duniya, shugaba a cikin wannan ƙasa ta Libya ma'aikacin gidan shi ɗan Nijar ne. Nan kaɗai ya kamata ku ji daɗi kuma ku yi murna da cewa lalle ku mutanen kirki ne, mutane ne masu amana, mutane ne waɗanda za a iya a yarda da ku a kowane ƙasa a duniya. Amma ya ce ba zai san yadda za shi ba, mutane sun riga da sun yawa ne, dole ne wannan al'amari sai an yi shi na ganin cewa an rage waɗannan mutane. Ku kuma da masu mata da kuma mu kuma da masu niyyar yin aure da sauran mata da suke a cikin wannan ƙasa ba ku da aure. Ya yi magana ɓangaren abin da ya shafi waɗannan matan tani da yara, ya ce ma'amala da mata da waɗannan yara, ya ce ba su iya wata ma'amala da su. Ya ce za ka ga mutum ya zo ya haihu, ɗan shi yana a cikin wannan ƙasa, yaro ƙarami, bai da takarda kowace iri, ba makaranta, ba makarantar boko, ba islamiyya, ba komai, yaro kamar yadda yake dai gashi nan dai mutum shi, amma babu wata tsayayye alƙibla, baka da wani mustaqbal a rayuwanka. Ya ce wannan al'amarin ba za su ɗauke shi ba. Don haka a ƙarƙashin wannan muna kira gare ku waɗanda kuke da iyali a cikin wannan ƙasa. Akwai da dama waɗanda suna cikin waga ƙasa, takarda ma ta aure yau a zo a rutsa ka a ce ka takardar ka carte de mariage yau baka da ita, kana da ɗan ɗaka ka takardar shi ma baka da ita. Wannan a matsayin ka na uba ba abin kunya ba ne ba gare ka? Ka bani amsa. Don haka ya kamata wannan al'amarin mu gyara shi. Cikin maganan shi na kusa da ƙarshe ya taɓo wani magana fa mai ƙarfi mai kuma girman gaske, ɓangaren abin da ya shafi hudud. Menene ake ce ma hudud da Hausa? Hudud da Hausa shine ake ce ma iyaka, kamar ka ce tsakanin Niger da Libya ai akwai maraba ko, wannan maraba ita ce ake ce ma hudud, mu kuma muna ce mata iyaka. Ya ce wannan ɓangare na wannan hudud ya zama dole ne wanda yake riƙe da wannan yanki ya kula, bai kamata ya bar musu ƙasar su ba a buɗe. Ya ce duk da sun ɗauki alƙawarin cewa ba maganan yaƙi tsakanin ƙasar nan, wannan ƙasa dai da wagga ƙasa dai, cikinsu su ringa yin yaƙi da juna, duk da sun ɗauki wannan alƙawari, to tabbas ne fa sai sun ɗaga ɗan yatsa ɓangaren abin da ya shafi buɗe hudud, ana barin hudud ɗinsu buɗe, kowa na shigowa yana abin da ya ga dama. Ya zama dole a ɗauki mataki kan wannan hudud. Wanda yake riƙe da alhaki na wannan yanki ya zama dole ya kula. Kuma idan aka zo aka bincika, wannan yankin fa yana ƙarƙashin Haftar. Kun ga wannan al'amarin fa yana so ya girma fa ya zama wani iri, tunda sun ɗauki alkawarin cewa su fa sun gaji da tahammalewa na wannan zamowa da mutane suke ta shigowa cikin ƙasar su tururu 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 ba bisa ka'ida ba, suna ta abin da suka ga dama. To kun ga magana tana iya ta girma idan aka juya a wancan baya, tunda shi wancan tsohon da yake a baya mulkin ƙasar yake so, su kuma da waɗanda suke a nan gaba gaba su kuma da ba sa buƙatan shi, tunda a shekarun baya, shekara ta 2019 har shigowa ya yi ɗan buge-buge da sauransu. Ko a cikin wanga gida da nake, idan ma na je sama zan iya nuna muku inda aka bubbuge min cikin gida da sauransu, sai da na zo ma ina gyare-gyare. Wai wani zai cewa tunda ba gidan ubana ba ne ba. Cikin maganganu na gaba sai na ɗan kunna muna ko kaɗan na domin ku jiya su daki kunnuwan ƙoƙunan ku, saboda waɗanda kuke zaune kuna aiki, kuna aikin mahata da sauransu, ba na raina aikin ku ba, to dole sai kun kula, saboda ko na kana so ka bi doka ɓangaren abin da ya shafi wagga magana.
هودو بيرجعوا لك انت ليك هذا.
ايوه.
انت أعطيته افاده، أنا قلت انت هذا ايش مثلا نديروا له عقد.
Wataƙila ba za ku fahimce shi ba sosai.
أعطيته ورقة في يده، حيرجعوها لك، يقول لك هذا لك انت، رجعوا لك انت، ما رجعهاش لي. ليش أنا
مسؤول عليه اي واحد بخدمة مسؤول عليه.
Nan maganar da ake nan gayi nan, in kuna so ku fahimta da kyau, bari mu mona dalla dalla. Yana magana ne ko da yanzu mutane suna so su bi doka, akwai waɗanda ba sa da masu gidaje. Kun sani dai ko za ka iya ka ɗauki kuɗi ka je ka ba wani don ya yi maka igama ta izinin zama ƙasa. To wannan magana ce wanga mutum gashi yake nan yana bayani akan tafa. Ta haka kenan ya zama dole ku zan kuna da masu gidaje tsayayyu. Na farko, akwai da dama waɗanda suke zuwa su yi takarda muzawwara su baku. In ka je kama ka za a yi. Kwanaki ma an kama wani ɗan uwanmu, wani abokinmu, wani yayanmu akan takarda muzawwara. Takardar shi ta samu matsala, ba ta da asalin asalin, tana da izini da gwamnati, an mai ita ne ta iska. Magana na biyu kuma, suna so su sa wannan tsarin na cewa ba kowa ne zai iya je ya yi igama ba ya baka, kamar ta koma harkar kasuwanci a sai dama. Dole sai wanda kake tare da shi, wanda kai shine kake ma aiki, ba kowa ne zai ma ba. Dan haka ku tashi tsayin daka, waɗanda za ku koyan ayyukan hannu, waɗanda za ku je ku shiga ayyuka masu suna aiki, wanda kana da mudir mai gida wanda zai iya tsaya maka duk abin da ya same ka, duk wani abu da ake so a yi, ya zan zai iya tunkara ya je ya maka, ya yi shiga da fice domin ganin cewa wata matsala ba ta same ka ba. Wannan kira ne zuwa gare ku, ku tashi ku nemi waɗanda za ku zama su ne masu gidajen ku. Ko kai ne an mai gida mai aikin hannu naka na kanka, to ka zan kana da mutum a gabanka, shine kuma ɗan ƙasa. Amma fa a cikin bayanin shi ya yi wani bayani wanda ya birge ni, na kuma ji daɗin wannan bayanin, inda yake nuna da cewa su fa ba matsalan ma mutanen ba, suna so su san waɗanda suke ma aiki, su san tare da wa suke kai. Watakila idan ta kama ma batun ka biya da rabi, ka biya wane ne na zaman ƙasa, duk ba sai an kai ga haka ba, za a iya a ƙyale mutane kawai a san ƙarƙashin wa kake kawai. Ga maganar da bakin shi, ku saurara ku jiya.
نرحب فيهم بالكامل على مستوى ليبيا.
Ku tsara.
اشتغلنا في سلموني الصبح، في الليل طلقتهم بالكامل، كلهم طلعوا يخدموا في شركات النظافة ويخدموا في المصانع نتاع مصراتة ويخدموا يعني
Zai yi magana.
هذا اللي نبيك أنا.
Kula shi.
اللي يخدم في شركة يدير هو حتى ورقة، مش حتى عقد، راهو يدير ورقة التزام، ورقة التزام، عقد التزام، معناها هذا راهو العامل هذا ليك انت، زي العقود السريعة هذه، يبدا مسؤول عليه ويدير له بطاقة بسيطة وخلاص. يعني هذا اللي نبوه منه.
Kowace irin takarda ce ma basita ya ce.
يبي يدافع عليه ويبيه ومستحق له، يدير له بطاقة، مش شرط راهو. حتى احنا تو في اللي يخافوا من الضرائب وخاف، احنا مرات نسمعوا لهم ما يدفعوش لا.
Kun jiya? Ga inda yake magana, ya ce akwai irin kamar kamfanoni ko sherukoki ko abin da shafi haka da suke jin tsoron harkan dirabi, kamar duk shekara a ce ka biya kuɗin amalkin ka. Ya ce watakila gashi kuna ji.
ضرائب لواحد غير أنا أحط لي مسؤول عليه، من هو هذا المسؤول؟ من المسؤول عليه باش ما حد تصير مشكلة نلقى عليه من نتكى يعني.
Ko da matsala ta samu. Idan mun fahimce shi a cikin wannan bayanin nashi, su yanzu yawa sosai da mutane suke da shi a cikin wannan ƙasa shine babbar damuwarsu. Damuwa na biyu kuma, ta yaya ne waɗanga mutane suke a cikin wannan ƙasa ba tare da an san waɗanga ƙarƙashin wane suke, waɗanga ƙarƙashin wane suke ba? Ko da wane ya yi laifi, an san inda za a je a nemo shi. Saboda akwai mutane da dama da suke harka na rashin gaskiya a cikin wannan ƙasa. Mun sani, harkar ƙwaya, harkar mata, harkar giya, harkar kaza kaza, sace sace da sauransu, amma mutane ba a san inda suke ba. Amma yau idan aka zo aka yi takardu, ka yi takarda, mai gidan ka yi ma takarda, an sa a ƙarƙashin shi kake, to ko da wani abu kuskure aka samu, an san inda za a je a nemo ka. Kuma in ka zauna lafiya, ka zauna lafiya. Ina magana ne akan 'yan uwana 'yan Nijar. Ina son ku kuma ina ƙaunar ku. Na san da cewa ko ina kuke kuna ƙoƙari na ganin cewa kun zama lafiya. Kenan wannan doka ce da za a ɗora, da farkon ta sai an ji wuya, amma kuma za ta yi daɗi, saboda mu mutanen kirki ne, su da kansu suna yabon mu. Bayan an sha wahala, za a zo kuma a ji daɗi. Muna fatan Allah ba mu zaman lafiya. Jama'a dai bidiyo ya zo ƙarshe, duk da dai ya yi tsawo sosai. A ƙarshe, abin da nake so mutane mu sani mu kuma fahimta shine kamar haka: ƙasar Libya sun sha ire-iren waɗanga maganganu da sauransu. Ko a kwanakin baya, wazirin dahiliya, ministan cikin gida kenan, Imad Trabelsi, ya fito ya yi wasu maganganu inda yake cewa za a ba da sojawa 5,000 da mota 1,000 a kai su bakin hudud da sauransu, a hana bakin haure shigowa. Bayan wannan ƙuran ta ɗan taso kuma sai tallafa, kuma kwana biyu gashi waɗanga abubuwa sun sake sun taso sun kunno kai. Ba don komai bane ba jama'a, mu gaya ma kanmu gaskiya, muna da yawa a cikin wannan ƙasa ta Libya, Ba 'yan Nijar ba, ba 'yan can ba, ba 'yan nan haka ba, ba 'yan wancan waje ba. Kuma da yawa da muke a cikin wannan ƙasa muna abubuwa da dama marasa kyau waɗanda ba su kamata ba na taka doka. Wani mai laifi ne ma a ƙasar shi ya gudano ne ya zo ga ƙasa ya zauna kuma ya ci gaba da irin wancan laifin da yake. Kinan idan za mu gyara halayenmu da kuma ɗabi'anmu a cikin wannan ƙasa, ƙasa ce tana da albarka, tana da arziki mai yawa. Dukanmu muna moran arzikin da yake a cikin wannan ƙasa ta Libya. Duk yadda za mu ganin cewa suna muna ma'amala wani sa'in marar daɗi, amma ƙasa ce wadda muna morarta, iyayenmu kuma suna mora. Ko mu faɗi gaskiya ko kar mu faɗi gaskiya. Akwai wanda ko da aikin gwamnati yake yi a ƙasar shi, abin da yake samu da wata a cikin wannan ƙasa ta Libya, to ina ji a ƙasar shi sai ya shekara ko kusan wata 8 ko 7 kafin ya same shi. Kenan ƙasa ce wacce tana da arziki mai yawa mai albarka, ƙasa ce wacce tana da albarka, amma mu ne muka ƙi mu bi doka, mu bi abin da ya kamata a ce mun bi domin mu gani mun zauna lafiya. Akwai bidiyoyi da dama da hotuna da muke gani na an shiga wata anguwa mai suna Garara a cikin garin Misrata kenan, an je an yi kame-kamen mutane da sauransu. Sannan wani jan hankali da nake so in yi ma 'yan uwana 'yan Nijar da kuke a cikin wannan ƙasa ta Libya, dan Allah ku yi ƙoƙari a ce kun mallaki wannan takarda, takardar jini. Sannan na biyu, kai ƙoƙari ka mallaki takarda mai suna kwansila ko yaya take. Sannan magana na uku, kai ƙoƙari iyaye daga gida su turo maka takarda mai suna takardan haihuwa da kuma wata takarda mai suna nationalité. Sai ka je ambassade safaran Nijar domin ka je ka sa hannu ka samu ka yi fasfuwar. Idan ka yi fasfuwar, mai gidanka wanda kake tare da shi zai iya ƙoƙari ya maka igama, saboda gashi nan cikin waga tattauna da Laraban gaske yi, akwai Balarabe guda cikin ministocin nashi inda yake cewa to ya kamata a buɗe wata ƙofa. Maganan nan ta daɗe tana ci min tuwo a raina, yau gashi sai na ji wani minista na cikin wannan ƙasa ya yi magana tun ya ce to ya kamata a buɗe wannan ƙofa a ba da dama ta yadda ga inda mutane za su je su gyara takardu. Amma sai shi kuma da sai da Ra'is Abdulhamid Dbeibah sai ɗaya wata magana inda yake nuna cewa ba kai tsaye za a buɗe wannan abun ba, saboda akwai abubuwan da ake so a yi. Kenan a gurguje dole sai fa sun rage mutane. Kame-kamen nan fa, ko muna so ko ba mu so, wallahi sai an yi shi. Sannan kira ga mutanenmu waɗanda kuke a cikin burakin ne, ya kamata wannan tabi'a na harkan ƙazamta da sauransu da yawa cunkoso a wuri, ya kamata ku rage shi. Masu yin abinci, ku zanka kulawa ɓangaren harkar abincinku. Masu yin harkar kasuwanci, ku sani ba kowane tarkace ba na gida ya kamata a ce kun ka ba. Ku yi ƙoƙari ku zauna lafiya. Waɗanda kuke harka na mahatta, ku yi ƙoƙari a ce kun nemi wani aiki ko na wata ko aikin hannu ko wani abu kun je kun yi domin ku kare kanku da kuma lafiyarku. Yau idan aka kama ka, ko kowa bai damu ba, iyayenka da suka haife ka wallahi za su shiga damuwa, za su ji ba daɗi saboda ɗansu yana a wata ƙasa kame ba tare da an san inda yake ba. Muna fatan Allah ya ba mu zaman lafiya da kuma kwanciyar hankali a duk inda muke. Insha Allahu ta'ala gobe idan Allah kai mu dai zan je a wajen magabatan mu, ambassade mu kenan, domin mu tattauna da su, mu ji kuma shawarwarin da za su badawa zuwa gare mu 'yan Nijar mazauna ƙasar Libya. Mai magana Al'amin Ali, ɗan talaka, ikon Allah, amanan Baba Cani. Salamu alaikum.